Takaici ba, voice note yana yawo, magana a cikin voice, mutum yana maganar cewa in ba za a yi musu abin da aka yi alkawari ba, ai gwandama Gandujan da Gawunan su dawo. Mun kashe kuɗinmu, mun yi addu'a, in ba za su yi mana abin da suke su ma sai mu kayar da su. Kaga manufar dama ba ta al'umma ba ce, ba ta Allah ba ce, manufa ce ta kai. Ashe duk zagin da ake wasu Ganduje, duk zagin da ake wasu Gawuna, duk zagin da ake wasu Murtala, don buƙatar kai ne ta biya. A'a, ba dan suna da kuskure ba ne. Kuma ni na tabbatar mutane za su yi adalci. Tun daga Alhaji Aminu Ado Bayero ya zo gwamnatin Kano, ma'ana ya zo ya zama sarki a Kano, wallahi sarautar ta yi mutunci. Wannan magana ce ta gaskiya, dole a faɗa, ta yi mutunci. Baya fita daga layin sarauta ya shiga wani abu. Amma duk mutumin da yake jin shi intellectual ne, yake jin shi social critic ne, to ba sarauta ce ta kamace shi ba. Wanda ya zama wani human rights activist ko kuma ya zama wani politician ko wani abu makamanta haka. Amma sarauta asalinta addini ne da mutunci da kunya da sanin ya kamata. Kuma wannan voice note ɗin sai ya baka tausayi, kamar ma intimidating su yayi, dole suka zo suka yi reinstating shi, kamar ya intimidating su, wanda ko ba haka ya kamata a zama ba. Ni kullum nasiha ta ga gwamnan Kano shine, abu na farko da ya sani, duk duniya ba wanda ya bashi mulkin nan sai Allah. Wani zai iya zama sababi, amma ba wanda ya bashi sai Allah. Sannan an je lahira ba wanda ya isa ya titsiye shi ya tambaye shi, Allah ne zai titsiye shi ya tambaye shi. Shi kuma Allah ba kamar yadda ake siyasa a Najeriya ba ne, wani yana PDP, wani yana APC, wani yana NPP. A'a, shi Allah kawai gaskiya da gaskiya ne. Da haka muke roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mulkin sa ya zama hanya ce da zai shiga aljanna da shi. Da haka ya kamata abin da ya kamata, abin da za a shiga aljanna da shi. Muke kuma roƙon Allah, Allah ya tsare shi a mulkin sa, kan mulkin sa ya zama mai hanyar shiga wutar jahannama. Amma wannan ba zai faru ba sai yayi abin da ya kamata. Shi yasa kullum nake ga 'yan siyasa wata magana, kuma yanzu zan maimaita. Wallahi duk yadda kuke da gabar siyasa da mutum, kar ka sa shi a gaba ka ce dole sai ka wulaƙanta shi. Wai mu da Allah ya ƙyale mu duk ba mu da laifi ne? Idan Allah ya ce zai bi kowa akan laifinsa, akwai wanda zai sha? Ba wanda zai sha. Hadisi cikin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ba kwa yin zunubi, ba kuma ana baka lasisin kai zunubi ba ne, a'a, ka fahimta, da a ce ba kwa zunubi, da Allah ya tafiyar da ku, ya kawo bayan da za su ringa yin zunubi suna neman gafara. Mai wannan hadisin yake so nuna ma shine ba yadda za a yi ɗan adam ya rayu a duniya sai ya ringa wa Allah ba daidai ba. Da kullum aka ce mu ta istighfari, wa ya qawmi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kuma tunda sahabbai da tun suna duniya Allah ya ce yan aljanna ne, ba su kuɓuta ba ga yin kuskure da laifi, wallahi ba wanda zai kuɓuta. Su batun suna duniya Allah ya ce ya gafarta musu, amma suna yin laifi, suna yin kuskure. Shi sa Allah ya ce walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Dan haka sa Ganduje da suka yi a gaba da iyalinsa da cewa dole sai sun kai shi kasa, wallahi ba za su iya kai shi kasa ba sai dai Allah ne so su kai shi kasa. Kuma ba wai dan bai da laifi ba, a'a, saboda hatred din, kiyayyar ta yi yawa, ta yi yawa. Ai abin da ya kamata yanzu filin Idi lokacin da aka rushe shi na yi jawabi, ba zagin da ban sha ba. Wani yaro da ya tashi min wani zagi, ta yi min tsinanne ɗan kaza kaza. Ni fa ilimi na faɗa, sections na Land Use Act na faɗa, na ce kuskure ne. Yanzu filin Idi na ga wani ya rubuta wa gwamna takarda, open letter. A ran da ya rubuta takardar, kamar yau ya rubuta, to jiya sai da aka kawo yarinya ya shekara 18 aka kashe ta a gurin. Tsirara ake sai da ƙwaya a gurin.
Wanda a jarida an buga wannan ruso ɗin ya ja asara da ta kai sama da biliyan 126. Mutane nawa ne suka dawo ba su da abin yi? Mutane nawa ne paralyze ya kama su? Mutane nawa ne suka mutu saboda baƙin ciki? Kuma idan ka zo ka ce an bayar ba bisa ka'ida ba, menene ya tabbatar da cewa an bayar ba bisa ka'ida ba? Rudin gari ne ba, ba kai establishing ba. Yanzu da an ƙyale 'yan Kano suna cin ribar wannan shagunan, kuma abu ne lease ne fa, shekara 25, bayan shekara 25 za a zo a sake yin wani abu. Kuma Emirate Council su suka kawo takardar nan ga gwamna, filinsu ne. Amma sai a ce Ganduje, yanzu da aka rushe rumfunan Ganduje, aka rushe, da aka rushe, yanzu Ganduje kudinsa ne suka lalace? Mu ga kanmu gaskiya, kuɗin talakawa ne wanda muke rayuwa da su, sun dawo ba su da abin yi yanzu. Malam, ka san musibar rashin abin yi kuwa? Wallahi mai mulki an san shi da tausayi, an san shi da jinƙan al'umma. Duk wannan ramuwar da ake yi har yanzu bata je kan Ganduje ba, kuma wallahi ba lalle ba ne ta je kansa, ba lalle ba ne. Duk wannan wanda yake zama victim su ne talakawa. Tsakani da Allah, wannan daidai ne? Ba daidai ba ne. Kuma dole mu faɗa mu ce ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kuma babu abin da ya ja wannan sai san mulkin tsiya, san mulki ne. Malam, in zaka nemi mulki ka roki Allah, in alkhairi ne Allah ya baka, in ba alkhairi ba ne kada Allah ya baka. Domin in baka nemi mulki ruwa ido rufa ba, kamar yadda hadisi ya tabbatar, in Allah ya baka sai Allah ya taimake ka kai abin da ya dace. Amma in ka nema ba hook or crook, dole mulki kake so, sai Allah ya zare hannunsa, sai baka da mulkin, sai ya kasa yin komai, ka kasa komai. Wallahi ba wai nasara ba ne ka zama gwamna, ba wai nasara ba ne ka zama shugaban kasa, ba nasara ba ne ka zama ciyama. A'a, nasarar in ka zama kai abin da ya dace. Yanzu kalli Malam Ibrahim Shekarau, duk wanda zai ambace sai ya ambace shi da alkhairi. Ya yi gwamnatin alkhairi, ya yada alkhairi, al'umma sun sarara a zamanin mulkin Ibrahim Shekarau. Tun da aka dawo wannan dimokuraɗiyyar ba a taɓa yin gwamna a Kano da al'umma suka san an yi mulki na adalci irin mulkin Malam Ibrahim Shekarau ba. Kuma yana nan bai da ko sisi, kuma bai damu ba, bai da kokobo, bai ɗabi kuɗin mutane ba, ba ɓarawo ba ne. An kama shi an kai shi kotu a zamanin gwamnatin da ba tasa ba, bai ya je wata court order ba. Bari aka je EFCC suka gama bincike, aka tura shi kotu, aka shekara 2 ana zuwa kotu. Kotu ta ce Malam Ibrahim Shekarau mai gaskiya ne, mai amana ne, mutumin kirki ne, bai ci dukiya al'umma ba. Wallahi yanzu shugabannin mu duk wanda ya suke aka yi shi EFCC, iya ganin za a tafi zai je court order, dan ya san in aka je kotu daga nan sai prison, daga nan sai prison. To kuɗin me ma? Munan duk talaka ne, ba mu da kosisi, ba ma rayuwa. Za mu rayu, za mu je masallacin Juma'a mi sallah, mi sallar dare, mi azumin nafila, mi karatun Qur'ani cikin dare da rana. Mu zo mu yan kuɗin mu ba su da yawa, amma sun ishe mu rayuwa. Amma mutum ko abu ko me tara ga yana tsoro. Wallahi ni ko tashi ne yanzu ban da ko sisi, ba abin da ya dama, ba abin da ya dama. Saboda ma ai na san Allah zai iya bani, kuma zai iya jarraba ta ya hana ni. Allah in ya bani jarraba ne ya ga ya zan yi da su, in ya hana ni jarraba ne ya ga ya zan yi haƙuri. Ba haka manzo Allah ya faɗa ba, ya ce ajaban li amri lil mu'min inna amrahu kulluhu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra shakara fa kana khairan la, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan la. Mu'mini ne yake da wani hali, in abu mai kyau ya same shi sai ya gode wa Allah, in wanda ba na kyau ne ya same shi sai ya yi haƙuri. Da wannan muke roƙon Allah, din ni'imar da Allah zai mana, ko ta mulki ko ta ilimi ko ta dukiya da za ta samu kaucewa Allah, kada Allah ya ba mu ita. Duk abin da zai samu mu tsaya a hanyar Allah, muna roƙon Allah, Allah ya ba mu shi. Yanzu shekaran jiya nan sai da aka ji yan tebura a IBB an rushe su. Wani fa a nan yake samun abincin da zai ci a shekara tsakanin babbar sallah da karama. Wani a nan yake biyan haya.
Wani annan yake biya 'ya'yansa makaranta, wani annan yake kaza, duk an rushe su. Sun da ba su da kosisi, sun da ba su da kokobo, ba su da sana'a, ba su da abin da za su yi. Kuma wannan daidai ne kana kan mulki ka zama sanadiyar mutane su daina ci, su daina sha? Wannan daidai ne? Daidai ne kana mulki kai jeopardizing rayuwar mutane, kuma a ce ba wanda zai magana, duk wanda ya magana ku fito kuna yara ƙanana su fito suna zagin shi? Bari gaya muku wani abu. Ka ɗauka a zamanin nan kawai in an zage ka ta aka yi ma Allah ya ma albarka. Amma in kana jin tsoron zagi, abubuwa da yawa ba za ka faɗa ba. Saboda 'yan siyasa yanzu abin da suke so shine ba wanda zai magana sai wanda suke so. Yan zamanin ana shari'a a kotu, akwai Malam Sani Ashir, shi ya fito ya yi salatul haja, ya yi kuɗu ba, ya ce wuri su Ganduje ɓarayi, kowa ya ji. Wani da gidan Aminu Dini shi ma ya fito ya goyi baya. Wani ma da ya tashi ya zo wata addu'a ta wulakanci, wa Allahumma tawargazahum wa alaihim tawasima. Na Allah, wannan ba isgili ba ne ga addini? Duk wa'annan a matsayin malamai suke, kuma wannan abin da suke kuma gurin 'yan siyasa suke je, ko ba laifi suke ba. Amma da ni ko malamin Prime za mu magana cewa a ji tsoron Allah, abu kaza ba daidai ba ne, ba sai mun goyi bayan wani ba, kawai zagi ne. Tunan ka zage ni sai me? Duk wanda ya ga yana zagi bai iya Qur'ani ba, bai iya hadisi ba, bai iya larabci, bai iya turanci ba, mahaukaci ne fa. Me zai iya yi in ba zagi ba? Zagi kawai zai yi. Amma ina tabbatar ma da zai iya karanta suratul Baqara da ka, wallahi ba zai zagi ba. Ina tabbatar ma da a ce yayi ko da diploma ce a legal ko a management ko a polytechnic, wallahi ba zai zagi ba. Da haka Yahuda sun gama da mu. Hatta ita wannan democracy da aka ai yahudanci ne. An raba ku a al'umma, an raba ku a addini, an raba ku a kaza. Yanzu wani duk yadda kake riko da sunna kuma ahli sunna ne, wallahi in ka tsama mai a siyasa sai ya zage ka. Wannan ba yahudanci ba ne? To yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ramin damu suka shiga, to kuma sai kun shiga, sai kun yi koyi da su. Abinda kuma zai sa kai rabauta shine kar ka yadda ka ringa koyi da Yahudawa. Allah ya ce la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya. Bayan ya ce ya ayyuhal ladina amanu, kada ku riƙe Yahuda da Nasarawa masoya. Ba'dhum awliya ba'd, sashen su masoya sashe. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibince su daga cikin ku, to su shi ma su ne. Allah shi da mu. وروى أبو داود في السنن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زال سلم يكي افترقت اليهود على 71 فرقة، وافترقت النصارى على 72 فرقة، وتفترق أمتي على 73 فرقة. من زال سلم cikin wannan hadisi na yake cewa, hadisin Abu Huraira yake cewa Yahudawa sun kasu gida 71 ko 72, Nasara ma sun kasu gida 71 ko 72, amma wannan al'umma sai ta kasu gida 73. Wannan al'ummar, a wata riwayar an tambaye shi to su waye a wannan guda ɗayan? Sai ce wanda suke akan abin da ni nake da sahabbai na. Shi ko annabi da sahabbai sun rayu ne akan Qur'ani da sunna, sun rayu ne akan Qur'ani da sunna. ورواه معاوية ابن أبي سفيان قال قام النبي صلى الله عليه وسلم فقال ألا إن من قبلكم من أهل الكتاب افترقوا على 72 ملة، وإن هذه الملة ستفترق على 73 فرقة، 72 في النار وواحدة في الجنة، وهي الجماعة، وإنه سيخرج في أمتي أقوام تجارى بهم تلك الأحوال كما يتجارى الكلب بصاحبه، لا يبقى منه عرق ولا مفصل إلا دخله. Wannan hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud da Musnad na Imam Ahmad da Sunan Darimi da kuma Al-Mustadrak na Hakim, kuma isnadin sa hasan. Abinda Annabi sallallahu alaihi ya faɗa a wannan hadisi, hadisin Muawiya ibn Abi Sufyan. Yanzu in ban da tsabagen yahudanci, Yahuda sun shigo mana da shi'anci. Yanzu irin wannan Muawiyan da suke ruwaito mana hadisi, yan shi'a suna nan suna zage. Satin da ya wuce sati suka a media suna zage shi.
Sahabin da Allah ya ce dan aljanna ne. Ni kullum ina mamakin bakin cikin yan Shi'a. Allah ya ce sahabban nan yan aljanna ne, ba guri ɗaya ba. Idan kalli Qur'ani cikin khalidina fiha abada guda 11, guda takwas abin da Allah yake cewa sahabbai yan aljanna ne. Duk inda kaji an ambaci masu imani, su ake nufi. Muna gane? Da Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada lahum fiha azwajun mutahharatun wa nudkhiluhum dhillan dhalila. Sahabbai ne suka shiga ciki, waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari. Za mu shigar da su aljannatai wanda ƙoramu suke gudana a ciki, za su dawwama a ciki. Sannan lahum fiha azwajun mutahhara, mata tsarkaka a cikin aljanna sun tabbata ga wanda suka yi imanin nan. So ya za su shiga a farko? Ba sahabbai ba? Sannan za a shigar da su wata inuwa. Wani gurin ya ce wallazina amanu wa amilu salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, sai ce wa'adan lahi haqqa. To kaga nan ma dai sahabbai yake nufi. Da ya zo ƙarshen Ma'ida sai ce hada yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radwan dhalika al-fawzul azim. Nan ma dai sai yake nufi, sai da ya ƙara da cewa na yadda da su, sun yadda da ni. Radiyallahu anhum, Allah ya yadda da su, su ma sun yadda da Allah. Ka gane wannan testification, wannan tabbatarwa ce ta Allah. Allah ya ba da labari a Ƙur'ani. Wannan gabar in baka yadda da ita ba, kai arne ne. Domin Ƙur'ani ne Allah ya ce radiyallahu anhum, ku bayi ina fa gaya muku ni Allah na yadda da su, wa radu'an, kuma sun yadda da ni. Duka labarin na Allah ne. In ka karyata ka zama arne. To wannan irin bakin ciki ne. Shi Allah ya ce ya yadda da su, amma ku kun ce mutanen banza ne. To da magana wa za mu yadda? Suratul Tauba guri biyu ya faɗa. Muna gane? Amma a cikin Suratul Tauba sai da ya nasanta ma waɗanda yake nufi muhajir da ansar. Bayan ayu bashirhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abada inna Allaha indahu ajrun azim. Da yaje waccan wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum, kaga nan ma fada wa radu'an wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada. Kaga ya ce muhajir, ya ce ansar, amma ba gane ban kai ba gwari, amma sai zo suna zagin su. Mutumin da ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya auri yarsa Ummu Habiba, yarwa ce har Abu Sufyan ce. Ummu Habiba mata ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana raye bai taba cewa Muawiya mutumin banza ba. Wannan yasa aka rubutu da yawa akan Muawiya. To kaga shi ma asalin shi an ci daga Yahudanci ne, tun daga Abu Lu'lu'at al-Majusi ne. Muna gane ha? Shi sa Ibn Taymiyyah a cikin Minhajus Sunnatun Nabawiyya, Minhajus Sunnatin Nabawiyya, ya ce gwanda Yahudawa da Nasarawa akan yan Shi'a. Haka Ibn Taymiyyah ya faɗa. Yace wallahi gwanda ba Yahude da ba Nasare, ka dubi sharrin ba Yahude ba, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku. Amma tare da wannan Ibn Taymiyyah ya ce gwanda ba Yahude da ba Nasare akan wa? Aka ce menene dalili? Yace Yahudawa in ka tambaye su a cikin ku suwaye suka fi kowa alkhairi, sai su ce sahabban Annabi Musa, wanda suka zauna da Annabi Musa sun fi kowa alkhairi. In ka tambayi ba Nasare suwaye suka fi kowa alkhairi, za su ce ma hawariyu Isa, su ne almajiran Annabi Isa da suka rayu da shi. Amma in za ka tambayi dan shi akan sahabbai, ba ta za ka yi suwaye suka fi kowa alkhairi ba, a'a, suwaye suka fi kowa sharri a cikin al'ummarka, zai ce ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in ka ce mutanen banza ne, kana nufin Annabi bai iya tarbiyya ba? Muna gane? Kuma yanzu Allah ya san Abubakar ba mutumin kirki ba ne, ya ce idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, a yayin da yake gaya abokinsa Mai ta'alimi ya ce anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaktadi. Wayan kana so ka san halin mutum, kar ka je ka ringa tambaya halin wani, kawai kalli abokansa. Bature ma ya ce, "Tell me your friends, I will tell you who you are." Gaya mun abokanka, zan yi assessing in gane ko kai waye. In ga kuma wannan shine zai wala ga mahaddacin Alkur'ani yana yau da dan fashi. Ba zai yi ba. Ko zai yi? Ba zai yi ba. Ba zai yi mutumin da kullum yake zuwa kasuwa mai sana'a kaga yana harka da 'yan shaye-shaye ba. Allah ya tsare mu. A wannan hadisin Abu Sufyan ya ce kama nabiyyu sallallahu alaihi wasallama faqal, manzon Allah sallallahu ya miƙe sai ya ce, ala inna man qablakum min ahli alkitab iftaraqu ala 72 firqa. Lalle a cikin mutanen da suka gabace ku daga Ahlul kitabi sun rabu gida 72. Wa inna